أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ينقوى دسكي سورارمو da kallonmu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan ita ce halka ta 267, haka ne ko? 266, wancan 265 ne ko? Cikin littafin Taqiyuddin Hilali, Allah ya ji kansa, Allah kai masa rahama. A malam yana faɗan wasu al'amara, ya ce wal umurin lati yaktahimu al'arifuna, wato al'amuran da su arifai da haka akan ce iqtahama yaqtahimu, masdarinsa shine wato aliktiham, aliktiham, aliktiham. Kafin mu kawo wannan matsalar da malam ya kawo yanzu, na fara magana akan wata matsala wacce take tana da muhimmanci kuma ka in sake ta, wacce malam yake cewa iktahama shine fadawa cikin abu. Ina ganin kaman ba Allah ya ce falaqata hamala Aqaba ba, me yasa ba za ku kutsa ma al'aqaba ba? Ai ina ganin iktahama yaktahimu mazdarin sa shine al-iktiham ko? Da haka shi yasa sukan ce, akan ce iktahama najmu shine gaba wa sakata, iktahama al-makan shine idza dakhalahu, sannan akan ce iktahama al-amr al-azim shine rama bi nafsihi fihi bighairi rawiya, sannan akan ce iktahama fulanun Aqaba aw hauda shine rama bi nafsihi ala shiddatin yuridu tiyadaha, yana so ya tsallake ta, wanda ina ganin daga nan ne Allah ya ce falaqata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba. Sannan akan ce iktahama sahibahu ne idza taqarahu, idan ya wulaƙanta shi da makamantansu. Sannan akan ce iktahama talibu majalil buhusul ilmiya, idan mutum ya zamanto yana neman fagen da zai bincike na ilimi. Sannan akan ce in talaka in dafa'a bi ragabatin wa shiddatin. Shuja'un yaktahimu shine al-mukhatiru iktahama al-ahwal fi sabilil majdi. Duka wannan ana amfani da shi akan iktahama. To na fara bayani akan cewa kafin mu zo matsayin da su arafe suka je, wasu suka jajjefa kansu ciki. Kaji wani yana karatu ana arifin billahi, arifin billahi, ja muka kai mu gaban annabi Muhammadu, ba dan kai ba da tuni yaƙi ya ci mu, kuma yaƙin ya ci su. Dan tunda malamin ku zai zo ya ce babu abu a gidan ilimi, a ce mai akwai, ya ce babu, a ce mai gashi, yaƙi ya ci ku, wallahi yaƙi ya ci ku. To shine malam yake magana, Shehu Usman a littafinsa Usulut Tariqa, da yake cewa guda biyar ne, kamar yadda Ahmad Zaruk ya ce duk wanda ya wulaƙanta su sai Allah ya haramta masa saduwa zuwa ga alherin duniya da lahira. Ya ce na farko taqwallahi fi sirri wal alaniya, tsoron Allah a ɓoye da bayyane. Da Allah jama'a, wannan a ce ga wani abu wanda manufarsa ɗora mutane akan alaƙarsu da Allah a ɓoye da bayyane, wannan akwai wanda zai inkari a kansa? Kamar yadda suke faɗa cewa la mashahata lil istilahi, in istilahi ka kawo babu ruwa a ciki, da abin da ka ga dama wani abu ka kira ka shi da shi, ba wanda zai maka musu. Na biyu, wattiba'u sunnati fil aqwali wal af'al, bin sunnar Manzon Allah a cikin aiki da maganganu. Yanzu ga firiya da tafsir nan na Shehu Ibrahim Inyasi, bari mu ɗauko wannan mujalladin na ƙarshe. Abu ɗaya za mu buga misali da shi na sunna kawai akan binta aiki a ɓoye da bayyane. A cikin wannan sura ta ya ayyuhal muddathir qum fa andir wa rabbaka fakabbir. Na so a ce na ja layi, amma duk da ban ja layi ba, bari in yi haka da fensir. Yawa, a cikin wannan littafi na Firiya da tafsir na Shehu Ibrahim Inyasi Alkaulahi, wa radiyallahu ta'ala an shi.
A cikin wannan wanda suke kallo ga su za shiga a shafi na 250 daidai. Ina ganin ai ta hango ku hango masa shi su gani.
Daga sama kaɗan. Ɗagawa.
Yayi ko? To, Shehu Ibrahim Inyasi yana faɗa ƙarƙashin wasiyabaka fatahhir, sai ya ce anin najasati, ka tsarkake tufafinka dangane da najasa. Sai ya ce kana al'arabu, larabawa sun kasance yutiluna ziyula, suna tsawaita gezar tufafinsu, wa yujurrunaha, suna kama. Sai ya ce wa kana al-mustafa arabiyya, annabin zaɓi annabi Muhammad balarabe ne. Fa amarahu Allah an yutahhira thiyabahu fa qata'a min nisfi saqihi. Sai Allah ya umarci annabi ya tsarkake tufafinsa, sai ya yanke shi daga rabin ƙori. Dan Allah sai ya ce fasara ahsan libasin hatta sara al-arabu. Sai tufafin manzon Allah ya zamanto daga rabin ƙori kar ya wuce idan sahu, shine tufafin da ya fi kowane tufafi kyau. Sai ya zamanto larabawa yaf'aluna, suna aikatawa kama fa'alan nabi sallallahu alaihi wasallam, kaman yadda annabi yake aikatawa, inda Shehu Ibrahim Inyas. Bayan ya kawo wasu fassarori ta wasiyabaka fatahhir min an-najasati aw siyaba nafsik fatahhir min ash-shirki, sai kawo. Amma wannan ita ce maganar da ya fara kana ko wanda da na dake shi da wannan maganan, sanda muka tattauna da shi sai ya kasa magana, amma daga baya sai ya ce to ai ba wannan maganar shi Ibrahim kawai ya kawo ba, kaza kaza. Ka duba kasa zaka ga ya kawo qalan Nawawi wa siyabaka fatahhir qila ma'anahu tahhir minan najasa, wa qila qassirha, ka takaita ta, wa qila al muradu bi thiyab an nafs ay tahhirha min adh-dhunubi wa sa'ir an-naqsi. Ya kawo har ya kawo shi mai takhriri cewa akhraja Ibnu Majah fi sunanihi an Ala bin Abdurrahman an abihi qala qultu li Abi Sa'id hal sami'ta Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min Rasulillahi shay'an fil izari? Qala na'am, sami'tu Rasulullahi yaqulu izratul mu'min ila ansafi saqihi. Wannan fa gashi fa a tafsirin Shehu Ibrahim. Amma dan Allah ka ɗauko ka gani, mutanen nan hujumi suke mana akan ɗage wando ko ba hujumi suke ba? Cewa suke ba addini ba ne. To kuma Shehu Usman a cikin Iya Sunna ya yi rubutu akan wannan. Kai mana daga cikin tasirantuwa da wannan sunnar ne ya sa Fulani sai suka ɗauka al'adar su ce kawai. Shi yasa sai a ce ma ba Fulatani ya sa kafi shanu tsada, ba ka ake cewa. To sai Shehu Ibrahim ya ce Allah ya umarci annabi ya yanke tufafinsa min nisfi saqihi fasara ahsana libasin. Yau wannan in kai mai yan ɗariƙu ƙalubale a kanta ya ishe su matsala. Wannan sunnar kaɗai yanzu ba wanda zai yadda ya sa wandonsa daga rabin ƙori, saboda ya san wallahi da ya fara sa wanda za a ce to ana ganin fa wannan fa shi ma fa ya shinshino izala, ya shinshino izala. Haka za su ce, haka za su ce. Kuma malaman ɗariƙu tun da shi Ibrahim ya rubuta a cikin Firiya da Tafsir sun yadda nashi ne, maganganun shi ne aka tara aka rubuta littafin nan. Dan na gama na fara samun kasusuwan na asali da sautin shi. To su ji tsoron Allah, wannan sunnan su daina yaƙarta, su rungume ta a matsayin sunnar annabi. Lokacin ne duk sunnan da ta tabbata ta aiki, idan suna aikata ta sai su zama ahalin sunna da gaske. Amma annabi ya faɗa abu ya tabbata har a littattafan ku, sannan ku zo ku yaƙi abin kuma ku ce ku ahli sunna ne. To shi yasa a nan wajen sai shi Usmanin yake cewa wattiba'u sunnati, ko maganar da ya kawo ta wannan malamin da bin sunna fil aqwali wal af'ali, haka maganin gemu take, wal i'radu anil khalqi fil iqbali wal idbari, da kau da kai daga halittu, warrida anillahi fil qalil wal kathir, sannan ka yadda idan Allah ya raba abu kaɗan ko mai yawa, sannan warju'i ila Allah fil sarra'i wad darra'i, sannan ka koma zuwa ga Allah cikin halin tsanani. Idan masifa ta taso maka, kakka koma zuwa ga kowa sai zuwa ga wa? Sai zuwa ga Allah. Bari mu ba da misali da shi wannan malamin da.
Da za ku ji yana faɗar wani wali, wai akwai inda ma bai kamata ka kira Allah ba. Bari mu ji me yake faɗa. Akwai inda bai ma kamata ka kira Allah ba idan musifa ta taso, sai dai ka kira wani Allah. Shi wancan shi yake da damar ya kira Allah, amma kai baka isa ka kira Allah ba, sai dai shi wancan ya kira Allah. Bari mu ji me yake faɗa wanda yake kiran wali ɗan Nasiru. Bari mu ji me yake faɗa ne, cewa sai dai ka kira Allah, wani Allah, amma kai baka isa ka kira Allah subhanahu wa ta'ala ba, sai dai ka kira wani, shi kuma wannan ya kira Allah. Bari mu ji me yake faɗa.
Ga biyan buƙata.
Na'am, na'am, na'am.
Eh, in ba dan mutane kasu ce ko ni ina yaban sufaye ba, ko da ina cikin hanyar su, da sai in ta ƙara su da irin misali irin wannan.
Haka ne.
Wata ran akwai wani waliyi ana ce da shi Dan Nasiru. Dan Nasiru ya daliya. Eh, tunda mu masu sauraron mu, duniya ke sauraron mu.
Na'am, na'am.
Akwai masu ilimi, akwai kuma wanda ba su da ilimi.
Na'am, na'am.
Ko haka ba gaskiya ba?
Haka ne, musu.
To wanda ba su da ilimi nan ba mu ci mu bi ta tasu, in mun faɗi ba za su yarda ba. Sai mu faɗi. Wanda ya yarda yarda, wanda bai yarda ba shikenan kansa.
Na'am, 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 na'am.
Suna tahiya a cikin Bahar Maliya. Bahar Al'ahmar wannan na tsakanin Sudan da Jadda.
Da Jidda, na'am.
To suna tahiya, suna taka ruwa, suna ta kasan cikin makamin wilaya. Wato akwai inda waliyi zai bi ya taka isa ya wuce, ruwan bai kawo mashi ma'alwanta.
Na'am, na'am, na'am.
Akwai inda mutum zai mutu, waliyi ya zo ya ce tashi, ya tashi, kamar yadda sai da Abdulkadir al-Jailani ya yi. Ko an gane?
Ƙwarai.
To kamar yadda Ahmadu Badawi ya yi da yawansu, babban makami kenan cikin wilaya, kai makamin karaya matacce in ya mutu, kamar yadda Annabi Isa yake yi. Ko ka gane? Domin manzan Allah akwai hadisi sahihi wanda yake ulama wa ummati ka anbiya bani Isra'ila. Malaman al'ummata kamar annabawan bani Isra'ila suke. Ko ka gane?
Na gane.
To saboda haka duk abin da annabi yayi na bani Isra'ila mu'jiza, waliyi na manzan Allah, waliyi na al'umma annabi yana iya yin shi kuma karama gare shi, saboda girman tasdiƙan ga ɗaukakan manzan Allah da risalar shi. Ko ka gane?
Na gane.
To saboda haka wannan ba abin mamaki ba ne wali ya tayi a kan ruwa ko ya zauna kwana 40 bai ci bai sha ba. Ka san Annabi Isa ma yana yin haka nan. Ko ka gane?
Na'am, na'am.
Annabi Isa yana yin haka nan, bai ci bai sha ba kwana 40. To cikin waliyai akwai masu ya kamar su Aba Yazid al-Bastami, suna yin wannan kwana 40 ba ci ba sha ba bayan gari ba kwana. Wannan duka karama ce, girmamawa ce, saboda tsoron Allah su Allah ya ba su wannan makami. To shi wannan Dan Nasiru yana taya da almajirin shi. Sai ce in ka ji na ce Allah, kai kuma ka ce ya Shehu Nasiru. Ka gane? Suna tahiya, suna tahiya, suna tahiya, shi zuciyar shi ta naɗe cikin Allah, shi shehin nashi bai ganin kowa sai Allah. In ya ce Allah, sai shi almajirin ya ce ya Shehu Nasiru. Sai shaidan ya lallaɓa ce kai zai halakar da kai, yana kiran ubangijin shi da ya halice kai, kai kana kiran shi yau shi ya halice ka.
Ruwa sun fice.
Ya nutse. Haɗin shi ya wayo duba ya ce kai, me ya same ka? Da wani mutum ne ya zo ya ce mini wai ina shirka Allah, ni ina ambatanka, ina shirka da Allah. Sai ai da mukamin ka bai kai ka ambaci Allah nan ba. Mukamin ka bai kai ka ambaci Allah nan ba inda muke. Shi yasa na ce maka in ka ji na kira Allah ka kira ni. Wannan ba shirka ba ne. Mutane.
Eh, to da haka akwai wani guri da mukamin bawa bai kai ya kira Allah ba, sai dai kai ka kira shi wannan, shi wancan ya kira Allah. Saboda haka wannan irin nasu sufancin kenan. Saboda haka kun ji abin da ya faɗa, ya ce usul ɗin guda biyar ne. Daga ciki wa ruju'u illahi fi sarra'i wad darra'i. As-sarra'u shi a ɓangaren shukur ne, ad-darra'u sanda musiba za ta taso. Shi yasa Alqur'ani kai tsaye ya nassanta cewa amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a Wa yaj'alukum khulafa al-ard, sai ce a ilahum ma Allah. Yanzu ya za a yi mutane su kira wani Allah tare da Allah subhanahu wa ta'ala? Ta yaya za a yi? Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu ainihin wato dace. Da haka wannan gashi nan sunnar ɗage wando, yan ɗariƙo su ji tsoron Allah su dafa mana akan wannan sunna, su daina yaƙarta. Tun da Shehu Ibrahim ya faɗa ya ce sunna ce ta annabi, annabi ya aikata haka, gashi rubuta a cikin tafsirin shi, sai mai yadda su ne wato ahli sunna. To shine malam ya ce wal umuru allati yaktahimu al arifuna, al'amuran da waɗanda suke arifai ne suka kutsa a ciki. Sai ya ce fi hadha al maidan, a wannan fagen, innama yuzhiruna suwaran min al ghaibi, wato suna bayyanar da sura ce ta gaibu da la wujuda laha fil khariji, babu samuwa da ita a waje. Innama tasawwuratun khayaliyya yaraha ghayruhum haqiqa, wato sura ce tasawwuratun surantawa ne na khayaliyya, yaraha ghayruhum haqiqa, wani wanda ba su ba yana ganin abin kaman haka yake. Fa yaf'aluna fi tilka suwar umuran munkara, to sai su aikata cikin wa'annan al'amuran da suke munkarai fi shari'a, cikin shari'a. Fil haqiqati lam yaf'alu shay'an fastataru bidhalika anil amma, da haka a haƙiƙa ba su aikata kuma da wannan sai su ɓoye magarin mutane, hifzan li maqamihim wa tahriran li adabihim, dan tsarewa ga matsayinsu da kuma tantancewa ga ladabinsu. Sai ya ce malam ya ce wa idza arafta hada faqad ikhtalata as-sadiquna wal kadhibuna. Idan ka san wannan, to daga nan zaka samu an samu ikhtilati tsakanin masu gaskiya da makaryata fi hadal maidan, a wannan fagen. Wala yu'rafu hada, ba a sanin wannan, min hada, daga wannan. Wala hilatan li ahadin fi ma'rifati al-arif al-wasil asalan wa ra'san, shi yasa ba a sanin wata dabara wajen shi aslan wa ra'asan illa fi mas'alatin nadira, sai a cikin matsala wacce take yan kaɗan, fi gayatin nudur, wacce ta kai makura wajen kaɗan ake samu. Wahiya ita ce anna ba'adul kummal, sashen wasu wayanda ake ce musu cikakku, zuhuran wajen bayyana, fi mazhar surati shar'iyya, amma bayyana ta shari'a alkamila cikakke. Faman zahara bi hadal mazhar, wanda ya bayyana ga wannan mabayyanin, wadda almashiyaka, ya da'awar shekantaka, bil ma'arifa fihi annahu yu'rafu bi dalalatihi ala Allah ta'ala, to ana iya sanin a cikin su cewa malami ne na gaske ko ba malami ba ne ta hanyar nuninsa ga Allah, war ruju'u ilaihi, da komawa zuwa gare shi, wata zahidu fi dunya wa ahliha, da kuma gudun wa mutane duniya da ma'abuta ta, wa adamul mubalati biha bi wujudiha ma a zuhuri sifatil fathi fi ghairihi ala yadayhi, tare da bayyana sifa ta buɗe a wajensa, wato a hannun waninsa, ta ainihin wato hannunsa, ila akhiri, har zuwa ƙarshen abin da ya magana. Sai ya ce fi hadal kalami dalalatun wa abatilun, cikin wannan magana akwai bata. Qauluhu, magana sa cewa ash-shaykh al-wasil huwa alladhi rufi'at lahu al-hujub, shine wanda aka ɗauke masa shamaki, an kamalin nazari ila al-hadarati al-ilahiyya, akan cikakken ganin zuwa ga hadara ta Allah, ila qaulihi, zuwa maganar sa da ya ce falam yabqa illa Allah. Albaitu ya'ani anna shaykh al-wasila ila Allah ta'ala, shehin da ya wasili zuwa ga Allah, al-arif bihi haqqal ma'arifa, wanda ya san Allah sanin Allah da gaske, to daga nan zai zamanto wato anna shaykh al-wasila ila Allah ta'ala al-arifa bi haqqal ma'arifa tankashifu lahu kullul hujub, duk wani shamaki za ta yaye gare shi, hatta yushahida haqiqata zatil ilahi, sai ya ga haƙiƙanin zatin Allah, in dai arifi ne na gaske. Bari duba an gani nan ko za mu ga wannan abin nan ɗin Dr. Ahmad da yake maganin cewa ba yadda za a yi mutum ya yi wusuli, wallahi sai ya zama zindiki sannan zai iya yin wusuli. Ba za ka taɓa iya yin wusuli ba sai ka yi tarbiyya, sannan sai ka zama zindiki, sannan za ka iya. Bari mu gani.
Ce wa innaka la'ala khuluqin azim. To shi yasa manzon Allah shi an gama da shi.
Lokacin shi ya gama, ya yi rayuwarsa, ya isar da sako, ya koma ga Allah madaukakin sarki. To she saura al'ummarsa. Shaidan sai ya zo ya shigo tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai rikita musu lissafi, sai ƙawata musu abubuwan da suke saka su cikin halaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada, kitaballahi wa sunnati. To me shedan yayi? Kitaballahi wa sunnati ɗin nan, shedan ya tabbatar da duk al'umman annabi suka bi wannan sun tsira kenan duniya har lahira. To ya zai yi? Sai zo ya shigar da su, ya rikita musu lissafi, sai ƙawata musu waɗansu abubuwa daban, ya fito musu da abubuwan da ba su da alaka da shi addinin musulunci ko shari'ar musulunci. Ya ƙawata ma wannan wanda ya kirkiro, ya ƙawata ma wannan wanda ya kirkiro, ƙarshe sai su ce wai manzon Allah ne ya ba su. Allazi la ilaha illa huwa. Tun daga ran da manzon Allah ya bar duniya koma ga ubangijinsa, bai taba dawa duniya ya kama wani addini ba. To an zargi manzon Allah da yaudara da cin amana kenan. Sahabbansa da suka yi masa biyayya, aka je yaki, a sare hancin wannan, a sare kunne wannan ba. Sai daga bayan duniya ta gama lalacewa, ya zai ba ubana ko ubanka ko kakana ko kakanka, ko ya bani ko ya baka. Ba daidai ba ne, kuskure. La ilaha illa huwa. Ayyukan da aka kafa a duniyan nan tana nesa duk ɗarika, babu ɗarika ɗaya kan gaskiya ko kan daidai, kowace irin ɗarika ce. Ta ne ta zama kishiyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk ɗan ɗarika ya fi girmama shehunsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan baya buƙata. Ya fi girmama shehunsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi girmama ɗarikarsa da addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Da maulidin manzon Allah ake yi, ƙarshe aka yi mai, aka yi masa kishiyoyi. Aka zo yadda ake kambama maulidin shehu na ko shehu ka ko shehu ya fi yadda ake yi na manzon Allah. Wannan abubuwa ne da ke fili ake ganin su, ba haka ba ne ba? To sa'an nan kuma duk ɗarika ba za ka zama muqaddami a ciki haka na iya bayarwa ba, sai kai tarbiyya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk tarbiyya in kai ƙarshe za ka zama zindiki. Duk tarbiyya duniyar nan, kowace tarika, babu tarika ɗaya da ta yi kama da tarika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai tarbiyya sai ka zamo Allah, komai ya zamo Allah, ka zamo zindiki kenan, ka bar addinin musulunci. To shi yasa sai suka ce da ka mana ka bar shari'a kenan, ka shiga hakika, ka bar zahiri, mana abin da manzo Allah ya kawo addinin musulunci da imani da menene shari'a kenan, wannan halal ne, wannan halal ne, wannan haramun. Su hakika komai halal ne, komai halal ne. Ilimin zahiri shi ne abin da manzo Allah ya kawo, wannan halal ne, wannan haramun ne, kai sallah kaza zaka shiga aljanna. Sai ka shiga ilimin batini, duk abin da ka sani ya halatta, ba abin da zai sa ka girmama manzon Allah ko ka girmama Allah. Amma za ka girmama shehunka, shehunka ya fi manzon Allah, shehunka ya fi Allah, shehunka kaza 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 kaza. Duk wani shehun ɗarika ya san da haka al'amarin yake. Sai dai ana nan ana nan, sai Allah zai kawo wani shashasha, wani ɗan iska, sai zai tona asirinsu. Yasa duk abin da suke fada cewa suke yi ba mu yadda ba, ba da yawun mu ba ne. To ba ku yadda ba da yawun ku ba ne. Kowa da yanda yake tuba ya koma ga Allah, Allah ya karɓe shi. Duk shehun ɗarika da ya kalli wannan abin da ya faru ce mu ba da yawun mu ba ne, ba mu yadda ba, bai wallahi ba manzo Allah yake karewa ba, yana kare ɗaya.
To a wannan yana cikin abubuwan da shi Dr. Ahmad Bamba ya faɗa, wanda sun san dacewa shi shishike ke ne, a ba kuma wanda ke masa musu cewa harkan nan ta ɗariƙa bai santa ba. To yanzu abin da nake so in ƙarasa shi ne da malam ya kawo, sai ce fi hazar kalami dalalatun wa abatilin. Cikin wa'annan maganganun da muka karanto daga farko zuwa yanzu akwai ɓanna, akwai kuma ɓata. Ƙauluhu, maganar sa da ya ce ash-shaykhul wasilu, Shehin da ya wusuli huwa alladhi rufi'at anhu al-hujub lahu an kamalatin nadri, an kamalin nadri, shine shehun da aka ainihin wato ɗauke masa shamaki daga cikakken gani ila hadaratul ilahiyya. Yana daga zaune inda yake, hadaran Allah sai ya hango ta. Ila qauli, har zuwa faɗarsa da ya ce falam yabqa illa Allah. Daga nan zai zamanto ba wani abu da ya saura in ba Allah ba. Ya'ani anna shaykh alwasil ila Allah ta'ala, shehin da ya wusuli zuwa ga Allah, al'arifa bihi haqqal ma'arifa, wanda ya san Allah sani na gaske, tankashifu lahu kullul hujub, shine wanda duk wani shamaki za ta yaye gare shi, hatta yushahida haqiqatar zatil ilahin Allah, thumma yartaqi ba'da zalika ila maqamil fana'i. Daga nan sai ya ƙara hawa, sai ya kai zuwa ga matsayi na fana'i. Fa ya fana an nafsihi wa an fana'ihi, sannan sai ya ƙare da ransa, wa yamtazija billahi, sai ya cakuɗi da Allah. Fa yatimmul wahadatu, to sai wahada, haɗuwa sai ta cika. Wala yabqa hunalika gairun, to a lokacin babu wani abu da ya rage. Wa inna ma haqqun fi haqqin Allah, a cikin Allah, haqqun a fi haqqun. Sai ya ce wa hadhihi aqidatu wahdatul wujudi, wannan ita ce aqida ta wahdatul wujudi. Wa atiqaduha, kudirce ta, kufurin, kafirci ne, kamata kaddama, kamar yadda ya gabata. Wa haihata an yamtazija al-haqqu bil batil, bai taɓa yiwa ko a ce Allah ya cakudu da al-batil, wal khaliqu bil makhluq, tsakanin wanda ya halitta da wanda aka halitta, was sayyidu bi abdihi, da shugaba da wanda ake shugabanta, ba zai taɓa yiwa ba. Shi yasa za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala, za ku ga yana buga misali a cikin suratul an'ami ko suratul anfali, a kusa da ƙarshe ƙarshenta, wajen ya nuna wa mutane cewa yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa ya fifita sashi akan sashi a cikin arziki, sai ya ce to ba zai yi inda ba su da arziki su ɗauki arzikinsu su bayar da shi su zama daidai da wanda ba su da arziki. Ba ya ce wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi ba? Allah da ya fifita sashi akan sashi, sai ya ce famalil ladina fuddilu bi raddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawa. Wane ne wanda yake da arziki da shi da bawansa zai ɗauki arzikin ya ba bawan, da shi da bawansa dawo kuma matakin su ɗaya? Waye zai haka? Ba zai yi ba. Shi yasa ya ce afa bi ni'matillahi yajhadu, yanzu ni'iman Allah kuke ainihin wato wa musu ita kuke jayayya? Ai ba zai yi ba. Sai ya ce bal al'ubudiyyati lazimatun li ghairillahi, duk wanda ba Allah ba, alaƙarsa da Allah alaƙa ce ta shi abdu ne. Shi yasa Allah ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk wanda ke sama da ƙasan aka tsaye da alƙiyama, zai zo ya tsaya gaban Allah ne yana matsayin bawa. La tanfakku anhu tarfata ainin, wannan ba za ta rabu da bawa ba ko da kiftawa ido, ko ya bauta ma Allah ko kada ya bauta masa, yana nan dai a abdu, shi bawa ne na Allah. To shine za mu ji ya ce wa fi sahihi wa fil hadisi sahihi, ya zo a cikin hadisi ingantacce, za mu ji inda ya ce asdaqu kalimatin qala hasha'iru, wanda manzon Allah ya ce mafi girman kalmar da mai waƙa ya faɗa shine ala kulli shay'in ma khala Allah batilun, duk wani abu wanda ba Allah ba barna ne. To za mu ci gaba da jin waɗannan matsaloli ɗin. Da haka za ku ga suna ta kare aƙidar cewa Allah yana ko'ina. Daga zaran aka gina mutane aƙidar Allah yana ko'ina, to daga nan kuma gina wahadatul wujud yana da sauƙi. Saboda haka wannan magana, wannan aƙida, aƙida ce fasida. Gashi nan muna kallo, a ba nan ɗaya daga cikin wanda muke karatu da su ba a nan, yaro fa ya baro shi fa ya koma gida, kawai yaron nan ya kalli Musbahu ya ce Allah yaushe ka dawo ne? Kawai yaron nan ya ji ya kwaso wani abu ya zo ya zama Allah, kuma duk wanda ya gani kawai sai ya ce masa Allah. Yanzu ba nan wasu suka zo suka samu wani malami ba suka ce dan Allah ya zo ya wa'azi a unguwar. Yanzu mutane na nan anguwar sama da mutum 100 kuwa Allah ne, saboda tsabar rena hankalin mutane. Eh, to ma dama akwai haƙiƙa, dole kuma haƙiƙa sai ta haifar da 'yan haƙiƙa. Kuma saboda rashin adalci za ku kullum, tare da cewa kowa ya sani 'yan Boko Haram ba su taɓa kiran kansu 'yan izala ba, amma cewa suke suna da alaƙa da mu.
A daidai lokacin da su wayannan suna kiran kansu in Tijjaniya ne. Ai shi yasa za mu ba Sarki Zaki shawara. Tunda an ce yan Boko Haram in Izala ne, to ya nemo namban wayansu. Ai duk Najeriya duk malamin Izala da yake nema namban wayan shi yana so ya tattauna da shi, ana iya samu ku. To ya nemo namban wayan can, tunda in Izala ne, ya buga musu ya zo ya program da su, su faɗi ra'ayinsu da matsayinsu. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Da haka za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Gobe ma insha Allah za mu sake sakin wani saƙon mai taken Abdul Jabbar da shi Abdul Qadir Jilani. Sai ka ji gobe me za ka ji. Abdul Jabbar da shi Abdul Qadir Jilani, ko dai kai kana ban bata, shi yana kan daidai, ko kuma kai yanzu kana kan daidai, su sha Abdulkadir da sun ɗora mutane akan bata. Za ku ga maganan da ya na taraju'i da ya dawo ya ce shi ba cewa ba ruwansa da sunna ba, a'a, Ahlus sunnati wal jama'a. To hatta Ahlus sunnati wal jama'an da kake ƙoƙarin ka guje masa, dan muna so ne sai mun yaye labulan da a gane cewa baka da alaka hatta da karantawar babanka. Kai mutumin banza ne gaba da baya kawai. Baka da alaka da karanta wasu Shehu Usmanu, baka da alaka da karanta wasu Abdulkadir Jilani. A jira ni gobe, wannan saƙon shi ma yana nan zuwa in Allah ya yarda. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.